Daga cikin abin da fa Annabi ya gano a ciki fa, yanzu bishiya idan ba ga sunan ba, wayannan bishiyoyi ne, idan aka shuka bishiya ana so ta girma, da Allah me ake bata? Ruwa. To Allah ya yi magana akan shajaratar zuqum, ya ce inna shajaratar zuqum.
إن شجرة الزقوم.
Kun ga Allah ya ce inna shajaratar zaqum, ita buta.
طعام الأثيم.
Kun ga inna shajaratar zaqum, ita bishiya ta zaqum, Allah ya ce abinci ne na masu laifi. An gane? To bishiyar da za a ce ita saboda bala'i a wuta fa ta fito, sannan tana daga cikin nau'in abincin da za a ba ɗan wuta a ce dole su ya ci. Kun san bala'i ne kuwa, saboda ya saba ma ƙa'ida, bishiya idan ana so ta girma sai dai a bata ruwa, amma ga wata bishiya ita a wuta ta fito, kuma ita ce abincin da 'yan wuta za su ci, tana daga ciki. Faƙala, sai take cewa ya rabbi akala ba'di ba'dan, Allah sashi na yana cin sashi na. Fa'adina laha bi nafasaini, to sai Allah ya yi ma wuta izini, sai ce ta dinga yin numfashi sau biyu, fi shita'i wa nafsin fi saifi, ta yi numfashi ɗaya a shekara lokacin sanyi, sannan ta yi numfashi ɗaya a shekara lokacin zafi. To sai manzo Allah ya ce fa amma ma tajiduna fi shita'i min bardiha, amma abin da kuke ji a lokacin sanyi, ku ga an waye gari an tashi da mugun sanyi matsanancin da ya wuce ƙa'ida, to kun san cewa numfashin jahannama ne. Eh, wa amma ma tajiduna fi sayfi min harriha, idan aka waye gari kuka ga an yi zafin da ya wuce ƙa'ida, kun san cewa jahannama ce ta numfashi, daga nan sai a sako zafi, ku ga zafin ya wuce ƙa'ida. To in ya zamanto zafin da ake na gari wata rana wanda za ku ga an yi shi ya fita ƙa'ida, kowa yana neman inuwa ko inda zai shiga mai sanyi, kowaye numfashi ne kawai nata, da aka ba ta dama aka ce ta yi so ɗaya a shekara. Don Allah ran da aka ce nan gurin nan ne inda mutum zai je ya zauna, kun ne san numfashi ya wanda yanzu gashi nan ana zaune, wannan yana numfashi, ba mai jin alamar wani yayi numfashi. To ita in ta numfashi sau ɗaya a shekara, sau biyu, lokacin sanyi da lokacin zafi, manzo Allah sai ya ce to daga nan ne wa fi sahihaini ya ce idan ishtadda al-harru, idan zafin rana ya tsananta, sai ya ce fa abridu anis salati, ta ku dinga jinkirta sallah har sai lokacin yayi sanyi. A duk yawon da ne kun san mun sa ma kanmu ka'ida, masu sallar ƙarfe 1 ba sa canja lokaci, duk tsiya duk bala'i in fa ƙarfe 1 nan ta yi sai an yi sallah. Masu yin sallah ƙarfe 2 in sai ta nuna, su ma haka ba canji. An gane? To ya kamata a ce lokacin sallah yana canza. Ba magana ake ba ta sallah yan izala ko sallah yan ɗariƙa. In ana tsananin zafin rana, kun san ya halatta ana iya, yanzu ƙarfe nawa ake sallar la'asar? Eh, 4 da wani abu ku. Ana iya jinkirta sallar azahar a kai shi har 3:30 yanzu in ana tsananin zafi. Cikin yawo na da ne kawai mutum ɗaya ne na ga yana ɗabbaka wannan, shine Malam Bello Yabo. Wadda ka za ka iya ganin an kai sallar azahar wajen ƙarfe 3 da wani abu, sannan daga ba a zuwa a yi sallar la'asar, saboda Annabi ya ce idan ana tsananin zafi. To amma yanzu saboda nisan mutane da gurin karatu, da za a ji kun kwaɗa kiran sallah ƙarfe 3:30 a ce azahar ce, sai wani ya ce to ita ma sallah ya fahimci tana daga cikin addinai da aka ce za su kashi 73. To kuma ba daidai ba ne, kuskure ne. Da haka in akwai tsananin zafi, Annabi ne umarni ya ce fa abridu anis salati fa inna shiddatal harri, tsananin zafi da kuke gani, sai ce min faihi jahannam, numfashi ne na jahannama. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ka raba mu da wutar jahannama. Allah ka sa ko motsinta kada mu ji gobe alƙiyama.